Haka duk yawanci mai ma mutane sharri da ɓata su, shi tasa ƙazantan ba ma za ta faɗi ba. Ko bai da wani aibi sai wannan sana'an, to tafi komai aibi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane uku suna zaune suka aiki ɗaya wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya taho yana dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tare da shi, ya ce musu khalli, ku yi tofi. Suka ce ba mu ci komai ba. Ya ce na ce ku yi kaki. Suna kaki sai ga jini da tsoka a ciki. Sai ce naman ɗan uwanku ne da kuka ci. Da Allah ta'ala ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, kafin ku ba da amsa ce fakarihtumuhu, kun kyamata. Yanzu kana ga za ku iya cin naman ɗan uwanku yana matacce yana ɗoyi kana yaga? Allah ce tabbas na san ba ku so. Malaman tafsiri suka ce ko a dabbobi ba mai wannan mummunan ƙazantar galibi fiye da kare. Sai in kare ya fi mutum daraja, to shine yake cin naman ɗan uwansa, shine yake zagin mutane, shine yake musu sharri, shine yake musu annamimanci, shi ke sukansa a bayan idansu. Balle da yanzu gashi na kaɗa gangan siyasa ko saboda duniya, kai ka san ƙarya ne kuma kai mai sharri a yi da kai. Ni da idona na je zan yi program, zan recording wani program da azumi ma a ɗaya daga cikin gidajen rediyon da muke da su a garin. Wani yaro matashi ya zo ya dinga magana yadda ka san ana masa wahayi, yana sukan wani, yana zagin shi, recording ake yi a gefen ne mamaki. Na ce wannan basirar ina ma da an sata alkhairi. Sai da ya gama tas ya ɗaura rigar sai ya ɗan mara da ita. Sai mai interview ya ce tsakaninka da Allah abin da kake faɗan nan, bayan ya kashe abin recording ɗin kenan, abin da kake faɗan nan gaskiya ne? Ce gaskiya. Ya ce kai ka taɓa gano ne ka ba da gaskiya? Ya ce wallahi kaza aka ce za a bani na zo in ci kuɗi na in yi gaba. Ya ce kuma ba zan zaɓe shi ba. Wanda ya kwarzantan fa, wanda ya kwarzantan ya ce ba zai zaɓe shi ba, kuma ya faɗi alkhairin wanda ya masharrin. Ni a gabana na ga wannan. Ya ce ya zo ne a biya shi kawai ya gaba. To yanzu baka tunanin jahannama ya kai dan uwa musulmi? Ka sa Allah na cewa innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara. Wuta fa za a shigar da mutum. Kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Can sai fatar ta ƙone ta baki kirin kawan kwalta. Allah ce a mai sabon kira ba don kwalliya ba sai dai ya shiga azaba karo na biyu. To ina amfanin irin wannan? Allah ka tsare mu kuma ka ba mu imani na gaske.